Kaga addinin musulunci addini ne da 100% 100% aka gina shi akan ka bi abin da aka tsara. Ka bi abin da aka tsara. Inda mutanenmu da su fahimci addini ta wannan fiska, wallahi da bidi'a ta bar kowane lungu da saƙo a cikin al'ummar musulmi. Shi addinin musulunci addini ne da aka gina shi akan kawai kabi, an tsara shi, an yi komai, an cika shi, bayi buƙatar ra'ayin kowa, bayi buƙatar tunanin kowa. Abinda ake so kabi, abin da ake so kabi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Yace ku bi, kar ku dinga kirkirowa kuna sawa a addini. Faqad kufitum, an wadatar da ku. Akwai wahayi, akwai alqur'ani, akwai sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Addinin musulunci, ‘yan uwana masu albarka, ka fahimci kai abin da ake so ka bi, ka bi. Abin da aka gina musulunci a kai, bi, ka bi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Allah ya ce sannan sai muka ɗora ka akan shari'a da muka tsara daga wajenmu. Allah sai ya ce mishi fattabi'iha. Allah ya ce wa annabi kabita, wala tattabi hawa alladhina la ya'lamun. Kar ka bibi son zuciya na waɗanda ba su da ilimi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin. Allah ya ce mun ɗora ka ne akan doron wata shari'a. Allah sai ya ce mishi fattabi'iha, kabita. Akan haka aka gina musulunci. Idan mutum na da wayewa na addini kuma ya fahimci addini akan haka, wallahi babu dama a zo mishi da wani ƙirƙirarren abu a sa mishi a addini kuma ya karɓa. Addini bi ake yi, bi ake yi. Kuma bari in gaya muku wani abu. Kaga musulunci, ko annabawa da Allah ya aiko su, Allah bai ba su lasisin su ma su ƙirƙiri nasu su sa a addini ba. Yawwa. Shi annabi da zai zo da shari'ar, shi aka ma wahayin shari'ar, shi ne aka ma, shi ne manzon al'ummarsa, shi kansa ba shi da lasisin da zai ɗauko nashi na cin gashin kansa ya saka a addini ya ce wa mutane abu kaza ya dace kawai ku yi. Ba zai yiwu ba. Dole sai yana daga cikin abin da aka shar'anta. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء أت بقرآن غير هذا أو بدل قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin. Allah ya ce idan aka karanta musu ayoyinmu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana. Allah ya ce waɗanda ba su fatar gamuwa da mu, ba su tsoron azabar lahira, ba su fatar rahamar Allah a ranar alkiyama, sai su ce iti bi qur'anin gairi hada, ka zo mana da wani alqur'ani ba wannan ba, wannan kan Ba za mu yarda da shi ba, don an soki ababen bautanmu a cikinsa, an aibata ababen bautanmu a cikinsa. Iti bi qur'anin gairi haza aw badilhu, ko kuma a canza a ɗanyi gyare-gyare a cikinsa. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Yace ka gaya musu ba zai yiwu ba na gyara alƙur'ani ko na canza shi akan cin gashin kaina da kaina. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, ma yakunu li, ba zai yiwu ba gare ni, an ubaddilahu, na canza wani abu, ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba, min tilqa'i nafsi, akan cin gashin kaina in canza shi, ba zai yiwu ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da aka mun wahayinsa. Shi yasa za ka yi ta ganin su a Ƙur'ani, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi. Duk annabi ko manzo idan ya zo yakan gaya wa mutanensa, ni ma fa abin da aka mun wahayi nake bi. A wani gu sai ka ji innama attabi'u ma yuha ilayya, iyakar abin da nake bi shine abin da aka mun wahayinsa. Idan manzo zai ce zai bi ne abin da Allah ya shar'anta gare shi, to ina wani ya zo da wani abu da ba Allah ne shar'anta shi? Kul, Allah ya ce ka ce musu, ma ya kunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zai yiwu gare ni ba na canza alqur'ani ko na zo da wani qur'ani ko ai gyara a qur'ani min tilqa'i nafsi, akan cin gashin kaina da kaina. In attabi'u illa ma yuha ilayya, iyakar abin da nake bi shine abin da aka mun wahayinsa gare ni. Wannan shine abin da kowane manzo yake ambata wa mutanensa. Kuma ka dubi kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, suratul shu'ara.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
Sai ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kazzabat adun al-mursalin.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
Hudun. Inni lakum rasulun amin.
إني لكم رسول أمين.
Shi ma annabi Hudu ya ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kazzabat samudul mursalin.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Kazzabat samudul mursalin. Kazzabat samudul mursalin.
نعم، كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Idh qala lahum akuhum salihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin.
إني لكم رسول أمين.
Shi ma sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kazzabat qaumu lutin al-mursalin.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون.
Inni lakum rasulun amin.
إني لكم رسول أمين.
Shi ma sai ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kazzaba ashabul aikatil mursalin.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
Idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin.
إني لكم رسول أمين.
Shi ma ya ce fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Matsalar musulunci matsala ce ta bi, in za ka bi ka bi, in ba za ka bi ba ka tafi. Amma baka da lasisi na shigo da wani abu cikin addini. Matsala ce ta ka bi, ka bi, ka bi. Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah ya ce kul ka ce musu in kuntum tuhibbuna Allah, in har da gaske kuna son Allah, Fattabi'uni, ku bi ni. Magana ce ta kawai shari'ar tana ajiye, kawai ka bi.
Na'am. Allah saka.
Shari'ar tana tsare, addinin cikakken addini ne, bayi da tawaya. Yaya da a shiga bayan gida yana nan, yaya da a fita a bayan gida yana nan, in an shiga bayan gida yaya da a tsuguna yana nan, in za a yi tsarki yaya za a yi yana nan, in za a shiga masallaci yaya za a yi yana nan, in an shiga mai da a fara yi yana nan, in an zo komai
Na'am. Allah saka.
yana nan. Abinda ake buƙata kawai ka bi.